من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan shine darasi na 24 na ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali, wanda muke karatu a cikin littafin nan, wato Durusul Lughatil Arabiyya, littafi na farko na wanda yake wallafa ne na malami Dr. V. Abdulrahim na Jami'a Islamic University of Madina. Kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin darasi kai tsaye, mukan fara ba da nasiha wacce bata wuce guda ɗaya ba, sabida amfana da fa'idoji da yadda za mu samu ilimin nan namu, Allah ya masa albarka, sannan kuma ya zamanto mun more shi kuma mun more al'umma ta musulmai. A nasihan mu ta yau ita ce nasiha ta 20, take cewa: ya ɗalibin ilimi, ka sani cewar garkuwar malami ita ce ban sani ba, wato kalmar ban sani ba, la'adari da Larabci kenan. Abin da aka tambaye ka in baka sani ba, ka ce ban sani ba. Kar kai ta kame kame, ka haɗo can, ka haɗo can. Ka sani shi wanda ya zo ya tambaye ka, ya zo ne ya wato yi bara'u zimma, ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. To don haka duk lokacin da ka gaya mai abu wanda baka sani ba, ka yi haɗo can, ka haɗo can, ka gaya masa, idan ya je ya aikata wannan abun fa, abin da ya yi fa yana kanka. Tunda shi ya amince kai malami ne, ka ce kai malami ne, ya zo ya tambaye ka kuma ka zo masa ga da abu ya ɗauka ya amfani da shi, to shi akan haka Allah zai mai hisabi. Kai kuma sauran laifin da abun da ka ɗora shi a kai na kuskure yana kanka. Haka aka zo aka tambaye ka abu, to ka riƙi kalmar ban sani ba, la'adari, ba abun kunya ba ne. Ya zo ya tambayi Imamu Malik, kamar yadda muka taɓa faɗa a darasi na baya. Ya zo ya tambaye shi tambayoyi da yawa. An ce sun kusan 50, Imamu Malik bai fi takwas ya amsa ba. Shi dai da ya gama dai yake tambaya, to duk tambayar da yau Imam Malik in bai sani ba sai ya ce la'adari, ban sani ba. Haka aka aka gama. Ke ta mamaki, to kai ba kai ne Malik? Ya ce ni ne. Kuma ka je ka gaya wa mutanen garin naku. Yake cewa to idan na koma gida me zan ce musu? Ce to ka ce ka zo ka sami Imam Malik ka tambaye shi ya ce ban sani ba. To Imam Malik fa kenan. An mi abu ya ce bai sani ba. Haka zalika Imam al-Bukhari shi ma da ya yi tafiya ya zo wani gari, aka haɗo malamai, aka ba kowanne malami a cikinsu su 10, kowa aka ba shi hadisi 10, kaga hadisi 100 kenan. Suka zo suka cakuɗa hadisan, sai a ɗauko sanadi wato isnadi na wancan hadisin haɗa da matani na wannan hadisin. Haka dai suka caccakuɗa abun. Suka zo aka zauna, suka zauna a gaban Imam Bukhari, suka fara tambayarsa. Wannan ya jefo ya fara ya kawo hadisi na farko, ko ya san hadisin, ya karanto isnadin wani hadisin daban, ya kawo matanin hadisi. Imam Bukhari aka tambaye shi ya ce ban sani ba. Haka ya gama goman nan duk wanda aka tambaye shi ya ce ban san wannan hadisin ba, ban san wannan hadisin ba. Aka gama tas guda 100n nan, ya ce bai sani ba. Aka gama, mutane sun fara magana ana ayya ai an ƙware Imam Bukhari. Su kuma malaman hadisi da suke sun san me suke, su dai sun san cewa wato wannan bawan Allah ya gano abin da aka yi kenan. To amma abin da muke so mu fahimta shine Imam Bukhari a lokacin zai iya cewa to ni dai wannan hadisin ba kamar haka na sani ba, kai tsaye zai iya faɗa haka, amma sai ya fara nuna kan cewa ba abin kunya ba ne ba a matsayin shi na imam dan ya ce bai sani ba. Haka ya ƙwace bai sani ɗin ba. Daga baya ya ce to shi wancan hadisin na farko ga isnadin wancan ne, shi ni ga yanda na san shi, amma wancan yanda ka kawo shi ban san shi ba. To haka abin yake. Tambaye ka abu baka sani ba, kawai baka sani ba, kai ma ka huta, zan je na ƙara bincike, shikenan.
Aka ce babban abin da ke keta wannan hijabi na wato garkuwar nan da kake samu ta ban sani ba shine ka ringa faɗin kalmomi irin su na ji an ce ko ana cewa da irin dai makamantansu. Ka sani ita wato kalmar ban sani ba rabin ilimi ce. La'adari nisful ilm, rabin ilimi ce. Saboda daga zarar ka ce ban sani ba kenan ka buɗe wa kanka ƙofa ta zuwa ka ƙara bincike ko ka je ka ƙara tambayowa, ka hau hanya, ka hau hanya kenan ta neman wato ilimi, shi yasa aka ce rabin sani ce. Haka zalika kalmomi kuma irin su ina zaton, wato azunnu, ko ana cewa yuqalu, su kuma waɗannan nisful jahal, wato nisfi ne na jahilci, rabin jahilci ne. Saboda idan ka ɗora abu akan cewa ana cewa kaza, to wannan ya tabbatar da jahilcinka ta inda ta yi ba ka yi ƙoƙari ka je ka nemi ilimin hakan ba, tunda ka ɗora mutane akan kuskure, kana gudun kar ka je kuma ka ma binciko ka ga ba hakan ba ne yadda ka faɗa kuma a zo ka ji kunya. Don haka dai mutum ya lura. Don haka mu lura. Allah ya mana jagora. Amin summa amin. To za mu shiga darasin kai tsaye. Malam ya ce ad-darsu sabi ashar, darasi na 17 na cikin littafi. Wannan darasi ɗori ne akan abin da muka koya a darasi na baya. Ta inda muka ce kalmomi masu hankali da marasa hankali idan za mu nuni gare su to nunin zai sha bamban. Ba za mu nuni ga kalmomi masu hankali ba kamar yadda za mu nuni ga kalmomi marasa hankali, musamman a ɓangaren jam'i. Yadda aka ce haza ɗalibun, za ka iya cewa haza kitabun tunda ba jam'i ba ne. Amma idan ka zo za ka faɗi jam'i ka ce ha'ula'i tullabun, ha'ula'i tullabun, waɗannan ɗalibai ne. To ba ka ce ha'ula'i kutubun ba, muka ce sai dai ka ce hazihi kutubun. Za ka sa damiri ne na ishara, ismul ishara ne na hazihi, wato na mace, shine zai zo na a wurin a madadin ha'ula'i da kai amfani da ita a can ta mai hankali. To haka zalika idan ka zo kalmomin kansu, wannan asma'ul ishara kenan da muka yi su, da kuma addama'ir wato lamiran suna yadda suke kasancewa idan za su wakilci wato sunaye wanda suke na masu hankali da marasa hankali, duk mun yi a darasi na baya. To a nan kuma ba damiran suna, a'a, siffofi ta sunaye masu hankali da marasa hankali. Kamar yadda muka ce siffa a baya da muka ce idan ka ce ɗalibun jadidun, ɗalibatun muka ce sai ta zama jadidatun. Wato siffa tana bin abin da take siffantawa ta ɓangaren wato ainihin jinsi, ta ɓangaren adadi, kamar yadda dai muka yi a baya. Idan ka ce ɗalibatun jadidatun, idan za ka ce da yawa ɗalibatun sai ka ce jadidatun, ko tullabun sai ka ce jududun. Tunda tullabun jam'i ne, don haka kalmar siffar da ta zo ta jadidun ɗin sai ita ma ta koma jam'i sai ta zama jududun. Don haka ɗalibun jadidun, tullabun jududun, ɗalibatun jadidatun, ɗalibatun jadidatun. Siffa kenan. To wannan ga mai hankali kenan. To amma ga kalma kuma wacce ba hankali kuma fa, yaya za ka ba da siffarta? Sannan kuma khabar ɗinta kuma labarinta shi ma ya zai kasance? Kamar yadda idan da aka ce rajulun qawiyyun, wato rajulun mubtada, khabar ɗin shi kuma qawiyyun. Ko siffar shi qawiyyun. Haka zalika khabar. Albustanu jamilun, wato lambun yana da kyau. To albustan lambu ai ba kalma ba ce ba mai hankali. Almudarrisu jadidun, malamin sabo ne. Almudarrisu jadidun, malamin sabo ne. To amma idan ka ce tunda almudarris yana da hankali, khabar ɗin in zai kasance in ka ce almudarrisuna ba ka ce jadidun ba, ba ka ce almudarrisuna jadidatun ba, sai ka ce almudarrisuna jududun. Shi ma khabar ɗin zai zama jam'i. To a nan kuma idan muka zo wato abu mara hankali da siffar da khabar ɗin Zai juya ne sai ya ɗauki wato tasniya, ba tasniya ba, afwan, zai ɗauki, zai koma inasa, zai zama mace kenan. Siffar sai ta ɗauki, wato sai ta koma mace. Kamar in ka ce babun maftuhun. Bara dai mu shiga darasin kai tsaye ta yadda za a fi fahimta, tunda malam duk ya kawo misalan, alhamdulillah. Malam ya ce abwabul masjidi maftuhatun. Abwabul masjidi maftuhatun. Abwab jam'i ne na babun. Babun ƙofa, abwab ƙofofi. Abwabul masjid wannan mudafun ne da mudafun ilaihi, wato jingina ce da abin da aka jinginawa. Dama yadda muka sani mudafun ilaihi majrurun, abin da aka jinginawa shi abin da ya jingina zuwa wani abu ana mai jarra. Kaga abin da aka yi wa jingina mudafun, kaga abwabu sai ya ɗauka da yake mubtada ne, shi yasa ya zama rufa. Shi kuma almasjid shi aka jingina a jikin abwab, dan haka shi ne mudaf, dan haka shi yasa ya zama kasra masjidi, sai ya zama abwabul masjidi. Maftuhatun, maftuhatun shine khabar, wato maftuhatun a buɗe take. Kaga ba a ce maftuhun a buɗe suke ba, sai aka ce maftuhatun, wanda kalmar maftuhatun abu ne wanda take siffa ce wacce take nuni ga mace. Kamar ka ce nafizatun, wato window, maftuhatun buɗaɗɗiya, ko annafizatu maftuhatun in ka yi amfani da mubtada da khabar, annafizatu maftuhatun, ko a windon a buɗe take. In ka ce ko nafizatun maftuhatun, wannan siffa ce da mausuf, ƙofa buɗaɗɗiyar taga. Amma kaga a nan babun ai namiji ne, abwabun kaga shi ma jam'i ne namiji, amma tunda babu hankali shi yasa da muka tashi sai aka ce maftuhatun, ba a ce maftuhuna ba. Allah ya sa an fahimta. Sauran misalan ma da za su fito da waɗannan abubuwan duka. Malam ya ce liman hazihil buyutu, liman hazihil buyutul jadidatu. Hazihi dama kamar yadda muka faɗa ita ce ake ɗorawa idan za a yi nuni ga wato kalma wacce ba hankali ta jam'i. Amma albait gida ba hankali, jam'in shi biyut. To idan za ka ce haza baitun, jam'in ba ka ce ha'ula'i buyutun ba, sai dai ka ce hazihi buyutun, kamar yadda muka yi a darasin baya. Shi yasa nan ya zama hazihi, ba a sai mai ha'ula'i ba. Liman hazil buyutu. To tunda buyut kuma jam'i ne, kamar a ce mudarrisuna, da mudarrisuna ne kaga za a ce jududun, tunda jadid, jadid shine guda ɗaya na namiji, judud shine jam'i na jadid na maza, jadidatun ko ta mace ce, ɗalibatun jadidatun sabuwar ɗaliba, in suna da yawa ɗalibatun jadidatun. To amma sai aka ce biyut kuma tunda jam'i fa ne namiji sai ya zama mai jadidatun. To wannan shine abin da ake so a fahimta a wannan darasin. A'a, siffar kanta ita ma in ta tashi ba za ta ɗauki jam'i na wato mai hankali ba, za ta ɗauki jam'in in za ka yi nuni kan cewa nan ai jam'i ce, za ka sa mata wato kalmar ne ta mace. Amma liman hazihil buyutul jadidatu hiya limudir sharika. Mudir kamar yadda muka faɗa darakta, asharika kamfani, ce ai ta daraktan kamfanin ce. Annujumu jamilatun, wannan mubtada ne da khabar. Annujumu mubtada marfu wa alamatu rafihi ad-dammatu zahira ala akhirih. Annujumu jamilatun khabar marfu wa alamatu rafihi shi ma ad-dammatu zahira ala akhirih. Annujumu jamilatun, me yasa aka ce annujumu jamilatun ba a ce annujumu jamilatun? A'a, sai aka ce annujumu jamilatun. Annujum taurari jam'i ne na najmun, amma tunda babu hankali shi yasa muka ari kalmar jamilatun ta zama a matsayin khabar na wato annujum, a maimakon a yi amfani da wato jam'i na jamilun, sai aka yi amfani da kalmar jamilatun aka ɗora.
A wurin. Hazihi durusu sahlatun. Wato wannan darasa masu sauƙi ne, masu sauƙi ne. Sahlatun mai sauƙi ce, guda ɗaya kenan. Amma a nan in za ka fassara sai dai ka ce hazihi durusu sahlatun, waɗannan darussa masu sauƙi ne. Sahlatun ɗin maimakon in an ce sahalun mai sauƙi, sahlatun mai sauƙi ce, amma sai ta zauna a wurin da ad-darus, darus ba hankali, shi yasa ya zama sahlatun. Haka zalika fil hindi lughatun kathiratun. Fil hindi lughatun kathiratun. A Indiya akwai yarurruka masu yawa. Lughat yarurruka, jam'i ne na lugha. Kathiratun wato mai yawa. Ba a ce kathiratun ba, ba a ce kuma kuthur ba, da yawa. Sai aka ce kathiratun. Ainal kutubul jadidatu. Ainal kutubul jadidatu. Ba a ce ainal kutubul jududu ba. Ko ainal kutubul jadidatu. A'a, ainal kutubul jadidatu. Aka ce hiya fil maktabati. Ina sababbin littattafan? Suna library. Maktaba library. Maktab office ko tebur ɗin wato karatu. Desk kenan. Tilka sururu maksuratun. Tilka sururu maksuratun. Surur jam'i ne na sarir. Sai aka yi amfani da tilka don a nuni zuwa nisa a maimakon a ce ula'ika. Sabida ba hankali shine aka ce tilka surur. Tilka sururu maksuratun, a karye suke, ba a karye take ba. In ka ce waɗancan gadajen a karye take, to sai na ce to ban san dai wannan Hausa ina ba ce. A'a, haka ne suka rubuta a rubuce a Larabci, amma fassarar waɗancan gadaje a karye suke. An yi amfani da maksuratun ne sabida haka ƙa'idar take. Jam'in abin da ba shi da hankali ba siffar shi ba ta zama wato a matsayin gini na jam'i. Don haka as-sa'atul yabaniyatu rakhisatun. As-sa'atul yabaniyatu rakhisatun. As-sa'a agogo, al-yabaniya wato wacce take ta Japan, rakhisatun mai arha, rakhis mai arha ne. Rakhisatun mai arha ce, nan babu bambanci. Da an ce as-sa'atu shine jam'in ya fito. Amma tun da ko da yake ko a ce as-sa'atul yabaniyatu rakhisatun ne, duk ɗaya ne da as-sa'atul yabaniyatu rakhisatun, ba bambanci. Da dai as-sa'a mace ce, don haka dama rakhisatun shine khabar ɗinta yadda ya kamata ya kasance. To amma tun da dai ba malam bai kawo a jam'in ba, ina ga dai hakan dai ya rubuta sabida ya ba da ma'ana a fahimta. Hazihi al-humuru, al-humur wato jaki, hamirun jaki, humur jam'i ne na jaki. Sai ya zama jakkai kenan ko jakuna. To hazihi al-humuru lil fallahi. Waɗannan jakuna na manomi ne. Aina kutubukunna ya akhawat? Aina kutubukunna ya akhawat? Ina littattafanku ya ku ’yan uwa mata? Duk wannan mun yi a baya. Kutubukunna wannan nunun niswa ta jam'i ta mata kenan. Aka ce hiya fil fasli, sai aka ce hiya ba hum ba. Ba a ce hum ba, sai aka ce hiya kamar yadda muka yi a baya. Hiya fil fasli, suna cikin aji ba tana aji ba. An ce ina littattafanku kuma ki ce tana aji? Ai kaga sai mu ce Hausa ba mu san ta inda kai ba. Sai dai mu ce suna aji. Har duk da hiya an ka sa ita tana, amma dai in za ka fassara tun da dai ka san me ya faru sai ka ce suna aji. Hazihi kutubi wa tilka kutubu ukhti. Wannan littattafai na ne, waɗancan kuma littattafan ‘yar uwata ne. Hazihi makatibu tullab. Hazihi makatibu tullabi. Waɗannan tebura ne na karatun ɗalibai. Fi hadha shari', fi hadha shari'i fanadiqu kabiratun. Fanadiq jam'i ne na funduk. Funduk hotel kenan. Ce a wannan titi, ash-shari' titi. Fi hadha shari' a wannan titi, fanadiqu kabiratun, akwai hotel, hotel, hotels manya manya. Yawwa. Ban san menene kalmar hotel ba. Mu dai da Hausa ma funduk ne.
Shi ya sa aka samu wannan garin a unguwa da ake cewa Alfindiki a Kano. Wurin akwai da hotel ne, idan baƙi sun zo a can suke sauka. To sai a ce hotels kenan da Turanci da yawa, kabiratun manya manya. Su tamarin na wato wannan darasi. Malam ya ce ajib anil as'ilatil atiya. Ka amsa waɗannan tambayoyi masu tafe da ke tafe. Ainal kutubul jadidatu? Ainal kutubul jadidatu? Ina littattafan sababbin littattafan? Sai mu ce hiya fil maktabati, suna cikin library. Liman hazihil buyutul kabiratu? Liman hazihil buyutul kabiratu? Hiya li mudiri sharika. Hiya li mudiri sharika, ba hum ba. Hiya li mudiri sharika. Ita ta daraktan kamfanin ce. A abwabu sayyarati, a abwabu sayyarati maftuhatun? Shin ƙofofin mota a buɗe suke? Na'am, abwabu sayyarati maftuhatun. Ko na'am hiya maftuhatun, ba sai ka maimaita kalmar ba. Na'am hiya maftuhatun ko la hiya maghluqatun. Aina aqlamul mudarrisi? Aina aqlamul mudarrisi? Ina alƙalaman malamin? Hiya alal maktabi. Hiya alal maktabi. Aina alkilabu? Alkilab jam'i ne na kalbun, wato kare, kilab karnuka. Aina alkilabu? Ina karnuka? Ce hiya fil baiti, suna can gida. Hiya fil baiti ba hum ba, dan Allah ka amanta. Aina alhamir? Ina jakin? To tunda hamir ne guda ɗaya sai mu ce huwa kenan. Sai mu ce huwa kenan ko huwa fil halaq ko huwa fil mazra'a, yana gona kenan. Aina kutubiki ya Maryam? Aina kutubuki ya Maryam? Ina littattafanki ya Maryam? Hiya fil haqiba, suna cikin jaka. Aina dafatiru tullab? Ina littattafan rubutun ɗalibai? Hiya indal mudarrisi. Hiya indal mudarrisi. Ita tana can wurin malami. Indal mudarrisi. Tana can wurin malami, zai musu makin kenan. Aina alfanadiqu saghira? Aina alfanadiqu saghiratu? Ina 'yan ƙananun hotels ɗin suke? Sai mu ce hiya fi shari' Abdurrahman, tana titin Abdurrahman. Hiya fi shari' Sheikh Jafar Mahmud. Hiya fi shari' Mansur can Makka kenan. Haka dai. Liman hazil aqlamul jadidatu? Wato wannan abubuwan rubutu, alƙalamai sababbi nawa ne? Hiya li Muhammadin, hiya li Zaidin, hiya li Hamidin, duk ɗaya ne. Hiya li Aisha. To, hawwil al-mubtada fi kullin min al-jumal al-atiya ila jam'in. To ka juya duk mubtadan da ya zo a cikin wannan jumloli kamar yadda shi jam'i, kamar yadda ya zo a wannan misali. Albabu sai ya zama al'abwabu, maftuhun a buɗe yake sai muka ce maftuhatun. Ba za ka ce maftuhuna ba. Yauwa, tunda ba hankali shi yasa sai ka ari kalma wacce take nuna maftuhun, amma ta mata maftuhatun sai ka ari wannan kalma ka sa. Don haka haza qalamun jadidun, wannan sabon alƙalami ne. Haza qalamun jam'in shi dai aqlamun, sai mu rubuta aqlamun ɗin tukunna. Aqlamun. To haza tunda ba hankali me za mu sa kenan? Yauwa, hazihi kenan. Hazihi aqlamun jadidun guda ɗaya, jududun amma idan ga mai hankali ne, tunda ba hankali jadidatun. Jadidatun. An-najmu jamilun. An-najm, an-najm jam'in shi nujum. An-nujum, an-nujum jamilun jam'in tunda ba hankali sai mu ce sai ya koma jamilatun. Zalika kitabun qadimun. Zalika na nesa kenan. Wancan tsohon littafi ne. To idan za ka sa sai ka ce me? Zalika kitabun kutub shine jam'insa. Kutub. Zalika kuma tunda hankali babu, na haka sai mu ce tilka, kamar yadda dai muka yi a baya. Tilka kutubun qadimun tsoho ba ƙudum ba, ba ka ce ƙudum ba tunda jam'i na qadimun ƙudum, amma tunda ba hankali sai ka ce qadimatun.
Qadimatun. Zalikal baitu, zalikal baitul jamil, zalikal baitu jamilun. Wancan gidan mai kyau ne. Don haka albait jam'in shi albiyut. Zalika tunda yana da nisa, tilka za mu sa tunda dai ba hankali. Tilkal biyut jamilun, ba jumal ba, a'a, ba jamilat ba, jamilatun, yawwa. Ashe an fahimta dai. Jamilatun. To haza ad-darus sahalun, ad-darus jam'in shi ad-durus. Haza kuma sai ya zama hazihi tunda ba hankali darsi. Sahal kuma maimakon ka sa jam'in sai dai ka sa me? Sahalatun. Sai zalikal jabalu ba'idun. Jabal, jibal shine jam'in shi. Aljibal. Zalika kuma sai ya zama tilka. Tilkal jibalu ba'idun, ba ba'ud ba, a'a, ba'idatun. Yawwa, alhamdulillah, ana ganewa kenan. Hazal maktab maksur, maktab sai zama makatib, al-makatib, al-makatib. Haza kuma sai zama hazihi, hazihi al-makatibu maksuratun. Yawwa, maksuratun. Haza masjidun jamilun sai ya zama al-masajid kenan. Masajid shine jam'i na masjid, masajid ala sighati muntahal jumu. Haza kuma sai ya zama hazihi. Jamilun sai ya zama jamilatun. Hazihi sa'atun rakhisatun. Wannan agogo ce mai arha. Sa'atun, sa'atun, sa'atun. Hazihi ita ɗin dai za mu bari hazihi ɗin. Rakhisatun ɗin ita ma ita za mu bari. Yawwa, ba bambanci. Allah ya sa an gane. Tilka ta'iratu kabiratun. At-ta'ira jam'in ta at-ta'irat. At-ta'irat. Tilka tana nan dai ita za mu bari. Ba bambanci. Kabiratun ɗin ma ita ma ita ɗin ce. Kabiratun. To haka, haza talibun jadidun. Talibun at-tullab. Sai a sa haza tullab. To amma da yake ɗalibi da hankali, a fahimci wannan. Da yake ɗalibi da hankali, sai dai mu ce mi ha'ula, yawwa, ha'ula'i. Ha'ula'i tullabun jadidun. Za mu ce jadidatun? A ai da hankali. Don haka ba jadidatun ba ne, jududun ne. Sai a amfani da kalmar jam'in jududun. To alhamdulillah. Zalika rajulu alimun kabirun. Rajulu rijal shine jam'in shi. Rijal. Alim ulama ko alimun, amma na fi son wannan ulama. Zalika kuma jam'i ula'ika tunda ai da hankali ko yawwa. Ula'ikar rijalu ulama'un kibar shine jam'i na kabir, ba kabiratun ba, ai tunda da hankali yawwa, kibar. Ula'ikar rijalu ulama'un kibar. Haza naharu kabirun. An-nahar wato kogi, na haka jam'in shi al-anhar. Al-anhar. Haza sai ya zama me? Hazihi tunda ai ba hankali yawwa. Hazihi al-anharu kabiratun, ba kibar ba yawwa, kabiratun. To alhamdulillah. Malam ya ce da fil amakin al-khaliyati fi ma yali akhbaran munasibatan. A cikin wannan wato space ɗin blank ɗin ka sa kalmomi da suka dace da khabar ɗin da ya dace a waɗannan amakin ɗin. Aka ce albait. Albaitu gidan kabirun babba ne. Albabu ƙofar maftuhun, maftuhun a buɗe yake. Annajamu jamilun. Annujumu jamilatun, afwan, ashe jam'i ne, jamilatun za a sa yawwa. Alqalamu, alqalamu maksurun, a karye yake ko saghirun.
Duk wanda ka sa. Albuyutu jam'in ta kabiratun, kabiratun. Al-abwabu maftuhatun jam'in. As-sayyaratu kathiratun, da yawa. Al-mindilu nazifun. Mindil shine handkerchief kamar yadda muka a baya. Nazifun. Alfanadiku, alfanadiq hotels, kabiratun, yawa. To dama na sa saghiratun. At-tullabu jududun, sababbin ɗalibai. Al-qumsan jam'i ne na qamis, riga. Ba hankali sai mu sa nazifatun, wato tana da tsafta. Hati jam'il kalimatil atiya, ka kawo jam'in waɗannan kalmomi. Babun abwabun. Baitun buyutun. Najmun nujumun. Qalamun aqlamun. Himarun humurun. Sarirun sururun. Naharun anhar. Duk wannan jam'i ne na taksir. Sayyaratun sayyarat. To har gwara wannan shine jam'i na mu'annas as-salim, sayyarat. Kalbun kilab. Ta'iratun ta'irat. Darsun durus. Baharun bihar. Kitabun kutub. Qamisun qumsan. Qumsan. Darrajatun darrajat. Darrajat. Haqlun huqul. Haql gona, huqul jam'i gonakai. Jabalun jibal. Alkalimatul jadida wanda muka tarar a wannan darasi. Ash-sharika kamfani, jam'i sharikatun kamfaninnuwa. Mudir sharika daraktan kamfani. Rakhisun mai arha. Alqamisu riga, alqumsan riguna. To a nan ne muka zo ƙarshen wannan shirin. Abinda na faɗa daidai Allah ya haɗa mu a ladan, wanda na kuskure daga ni da kuma shaiɗan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.